Bayanan da na yi ta kawowa akan recommendation letter ya nuna mana wani abu guda, cewa neman scholarship ashe ba wai ya dogara bane kawai akan mai neman scholarship. Akwai mutane da dama da suke iya taka rawa wajen samun scholarship ɗin ko admission na duk wanda yake buƙatar ta. Don haka nake so na yi kira wa dukkanin mutanen da suke goyon bayan ci gaba, musamman ci gaba a arewacin Najeriya da sauran yankuna da ake magana da Hausa, cewa idan fa muna so mu gina ilimi tsakankanin matasa, muna so su je su samu ilimi mai zurfi kuma mai inganci, to aiki ne na kowa da kowa. Duka al'umma sai ta haɗu kafin mutane su rinka samun scholarship. Haɗuwan al'umma na nufin cewa duk wani wanda yake da sani na abin da ya shafi scholarship ya zo ya bayyana nashi fahimtanta na hanyoyin da ake bi domin a samu scholarship, kamar yadda nake gabatarwa. Bayan nan, idan mutum yana aiki ne a ma'aikata ko malami ne shi, ya zama ya ba da gudunmawansa wajen samun scholarship ɗin matasa ta hanyar rubuta recommendation letter mai kyau da kuma taimakawa yaran wajen ba su shawarwari na abubuwa da kuma ba su damammaki da za su yi domin su gina kansu, samu work experience. Wannan kira nake yi wa duk wani wanda yake da hannu da shuni a arewacin Najeriya da ya ba da nashi gudumawan domin ciyar da al'umman mu gaba, domin ciyar da matasa gaba, domin su samu ilimi mai zurfi, domin arewa a halin yanzu ba abin da take bukata kaman ilimi mai zurfi wanda zai taimake mu wajen motsawa daga inda muke mu ƙara gaba. Da fatan Allah ya taimake mu.